Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato M2 Paramount Academy. A yau wannan tasha tamu ta lalubo muku wani muhimmin abu wanda ya kamata a ce duk mai amfani da social media ya san shi. Ko kun san a duk minti ɗaya me yake faruwa a duniya akan intanet? Wannan shine abin da muka zo muku da shi yau. Amma kafin sannan, da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe idan wannan shine shigowa ka ta farko, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora dukkanin sabon bidiyo ku samu, domin ya amfane mu, mu da ku gaba ɗaya. Ku biyo mu domin ku san me yake faruwa a wannan yana ta gizo, wato intanet, a duk minti ɗaya a faɗin duk minti ɗaya. Instagram stories da ake ɗorawa a yanar gizo, ana ɗora Instagram stories sama da 347,222 a duk sakan 60 kenan. Ina ga minti ɗaya, minti 2, minti 3, minti 4, awa 24, stories nawa ake ɗora? Mutane nawa ne suke kalla? Idan ka zo tallar da kuke bayarwa, kuke promoting a Instagram, a duk minti ɗaya ana clicking sama da 138,889 a duk minti ɗaya. Ina ga a awa 24, clicking nawa ake a ads? A YouTube, a duk minti ɗaya, sakan 60, ana ɗora videos wanda ya kai na awa 500 a duk minti ɗaya. Shi ba ƙaramin dama ba ce ba a wannan kafa tamu ta intanet. A Twitter, a duk minti ɗaya sababbin account da ake buɗewa sama da 319 a duk sakan ɗaya a Twitter. Idan ka zo hada-hada ta online shopping, wato sayayya da ake yi a intanet, online shopping da ake yi, a duk minti ɗaya ana yin na naira miliyan, dala kai miliyan 1. Idan ka ji wannan kuɗin a naira, kana da wajen miliyan 500 kenan a duk minti ɗaya, kuɗin da ake kashewa online. Mutane suke siyayya a online, ka siya ko a Amazon, ko a AliExpress, ko a Alibaba, ko a Jumia, ko a eBay, da dai sauran duk wani platform da ake saida kaya online a siyar. A duk minti ɗaya wannan kuɗin su suke abin nan gudana. A LinkedIn ana applying na job, wato na neman aiki, sama da 69, 69,444 a duk minti ɗaya. TikTok application ɗin nan da ake downloading, a duk minti ɗaya ana downloading ɗin sama da 2,704 a duk minti ɗaya. Idan ka zo Amazon, a duk minti ɗaya suna shipping ɗin kaya sama da 6,659 a duk minti ɗaya. Ina ga awa 24, shipping nawa suke yi Amazon? Mutane suna making video calls da audio calls a minti ɗaya sama da mutum miliyan 1,388,889 a duk minti ɗaya. Idan ka zo, mutane suna kashe kuɗi a application da ake downloading. Wani application ɗin na siya ne, ba na kyauta ba ne ba. A duk minti ɗaya dala 3,805 ake kashewa a application da ake downloading, ake siya a duk minti ɗaya a intanet. Idan ka zo hosting da ake na Zoom, mutane suke shiga su yi meeting da sauran colleague ɗinsu ko sauran wani ma'aikatan wani kamfani, a duk minti ɗaya sama da mutum 108,333 suna shiga wannan Zoom su yi meeting su fita a duk minti ɗaya. Wannan ana maganar sakan 60 fa, tik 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 sau 60, minti ɗaya fa kenan. Ina ga minti 2, minti 5, minti 10, awa 24. Me in ka lissafa wannan abubuwan, kanka ma ba zai ɗauka ba. Netflix, wannan platform ɗin da kake shiga kai kalli films, a duk minti ɗaya sama da videos 404,444 ake streaming, ana kallo a duk minti ɗaya a wannan kafa ta Netflix. WhatsApp message da ake tura saƙonni, a duk minti ɗaya a faɗin duniya ana tura saƙo sama da miliyan 41,666,667, WhatsApp messages da ake tura a duk minti ɗaya. Ashe wannan ba ƙaramar dama ba ce ba da muke da ita da za mu tallata hajojinmu, domin me? Mutanen da suke kan intanet yanzu ƙara yawa suke kullum. Idan ka duba a 2020 ɗin nan, sama da mutum biliyan 4 Da miliyan 500 a population na duniya suna amfani da intanet. Sama da mutum biliyan 3 da dubu ɗari da miliyan 800 su ne suke amfani da social media. A shi mutanen da suke kai na duniya, sama da rabin population na duniya suna amfani da internet. So wannan dama ce da dukkanin wani ɗan kasuwa zai canza daga kan traditional marketing ya koma kan digital marketing, domin yanzu harkar da take ci kenan, nan mutane suke, nan attention ya juya, nan ya kamata kai ma ka juyar da attention ɗinka. Ya kamata duk wani ɗan kasuwa ya zama na cewa kana da wani department wanda shi harkarsa kawai, aikinsa kawai shine yadda zai lura ma da social media platforms ɗinka, yadda zai dinga tallata ma kaya, digital marketing online. Wannan shine shawarar da muke ba duk wani ɗan kasuwa da yake juya kuɗinsa, domin akwai lokacin da zai zo shagonka sai dai ka mai da shi store. Mutum yana gida zai oda a kawo mishi abin da yake so ba tare da ya tashi ya je ya ga shagonka ba. Idan ka ɗauki Amazon, ba su da wani shago. Shagonsu shine mai wannan platform ɗin nasu. Kai downloading application ɗinsu ko kuma ka shiga website ɗinsu ka sai kaya a kawo ma har ƙofar gidanka. So 'yan kasuwar mu suma ya kamata a ce su yi upgrading daga da wannan abu nan a duk minti ɗaya. Idan ka kalli Najeriya, a Afirka mu ne na ɗaya a masu amfani da intanet. Dukkanin Afirka gaba ɗayanta, sama da rabin population ɗin Najeriya suna amfani da smartphone, suna amfani da intanet. Idan ka ɗauki population ɗinmu, muna da population 200 da biliyan miliyan 206. Sama da mutum miliyan 123 suna amfani da intanet. Idan ka ɗauki wanda ba su amfani da intanet, ba su fi mutum miliyan 82 ba. Sama da 55.5% na population ɗin Najeriya suna amfani da intanet. Idan ka ɗauki Facebook, sama da mutum miliyan 103, wato 50% na population ɗin Najeriya suna amfani da Facebook. Ka zo Twitter, sama da mutum miliyan 55. Ka zo Pinterest, ka zo kansu YouTube da sauransu. So ashe wannan dama ce ta ɗan Najeriya ya tallata kayansa, hajarsa ta kan kafar sadarwa ta intanet. Domin me? Hasashen da ake yi nan gaba 'yan shekaru masu zuwa shine mutane za a koma gaba ɗaya duk duniya ana amfani da intanet. Domin me? Yadda aka raba kasan generation ɗin namu da masu amfani da intanet da wanda ba su amfani da shi, kusan bambancin kaɗan ne, tun daga kan silent generation zuwa kan baby boomers, zuwa kan Generation X, zuwa kan millennials, zuwa kan post millennials. Silent generation 'yan shekara 70 da wani abu zuwa 90 suna tafiya. Aka zo kan su baby boomers, su ma suna tafiya. Yayin da aka zo za a zo full generation ɗin da suke amfani da intanet. Su kaga idan aka barka a baya, lokacin idan ya zo za ka zama na cewa kasuwancin ka ya zama a baya. Amma tun yanzu ka fara upgrading. Idan ka upgrading, lokacin yana zuwa kawai sai dai a tadda kai, domin za ka samu lokacin idan ya zo kusan mutum 10 idan ka tara, a cikin mutum 10, mutum 10 nan za ka samu suna amfani da intanet, suna da smartphone ko kuma suna da iPad da suke amfani da ita, ko kuma suna da kwamfuta da suke browsing shiga intanet a wannan lokacin. Saboda haka ya kamata 'yan kasuwan muna ba mu shawara da cewa lallai lallai mu koma digital marketing. Traditional marketing yanzu an wuce lokacinsa, yanzu wata magana ake yi daban. Lokaci zamani ya zo da ya kamata kowa yana da department na social media ko na internet gaba ɗaya, tun daga kan website da za ka ƙirƙira har zuwa sauransu. Mun gode, sai kun ji mu a wani sabon bidiyo.